Allahu Akbar. Tabbas dai shugaban ƙasar ne jamhuriyar Nijar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, tabbas dai dubbannin al'umma suna matuƙar ƙaunarsa. Masu sauraro, muna so dan Allah da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken wannan bidiyo a daidai lokacin da shugaban ƙasar, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya dai kai ziyara zuwa jihar Dosso, da irin yadda al'umma suka tarbe shi da kuma irin yadda dubbannin al'ummar jihar suka nuna matuƙar farin cikin su a bisa ganin wato jagoransu kuma kazalika adalin shugaba. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni, za dai ku ji yadda wasu 'yan Dosan aka tattauna da su inda suka bayyana farin cikinsu da kuma jin daɗi akan wannan ziyara ta musamman da shugaban ƙasar Nijar kuma kazalika shugaban ceton ƙasa da gwamnatin CNSP, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, da dai ya samu nasarar kawowa zuwa jihar ta Doso, inda 'yan ƙasa da dama sun yi murna kuma kazalika sun nuna jin daɗin su. Bisa masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken wannan bidiyo har ƙarshe. Sannan don Allah kada ku manta da yin sharing da kuma yin liking domin dubbanin al'umma su gani, domin muna da yakinin cewa tabbas za su ji daɗin ganin wannan bidiyo. Sannan kuma masu sauraro, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai suna Gido 24 TV, kafin mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masauraro, kamar yadda kuke gani dai, wato Abdurrahman Tchiani inda ya ɗauki ziyara zuwa can jihar Dosso, da yake tafiya yana gaisawa da ɗaukacin al'ummar ƙasar tasa ta jamhuriyar Nijar, da kuma inda dubbannin al'umma suke ci gaba da nuna Abdurrahman Tchiani jinjina tare kuma da ya masa addu'a game da kuma fatan alkhairi, inda duk inda Abdurrahman Tchiani ya je sai wuce sai al'ummar gari sun yi cincirindo sun nuna masa ƙauna da kuma addu'o'i da dama, wanda hakan ya sa tabbas Abdurrahman Tchiani yake ƙara samun ƙwarin gwiwa. Tabbas da Abdurrahman Tchiani kusan kullum dai za mu ce masoyansa suna ƙara ƙaruwa ne a cikin faɗin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma nahiyar Afirka baki ɗaya, domin tabbas Abdurrahman Tchiani yana ɗaya daga cikin shugabanni da ake so kuma waɗanda aka tabbatar da ƙudurinsu, domin sun zo ne domin ceton ƙasa da kuma ceton al'ummar ƙasa. Abdurrahman Tchiani dai zai kai ziyara ne zuwa jihar Dosso domin gudanar da wasu ayyuka tare kuma da ƙara tabbatar da wanzar da zaman lafiya game da kuma ƙara zakwakuran sojojin yankin na jihar Dosso ƙwarin gwiwa gurin yadda za su tsaya kan kafafunsu, duk da suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an kawo ƙarshen duk wasu barazana ta tsaro da ake fuskanta. Bari dai mu sako muku yadda wasu daga cikin kaɗan daga cikin al'umma suka bayyana irin farin cikinsu da kuma jin daɗin su.
Da irin waɗannan kalamai ne na gaisuwa, sanu da zuwa, lale marhabin da kuma jinjina, al'ummar Doso suka fito kwansu da kwarkwata, maza da mata, domin tarban shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani. Kamar yadda kuke gani a bayana, haka ne a duk tsawon hanya fitowa ya mai zauke nan Doso, a garin Kwado, a Margobe ne da kuma birnin Bayero, ko ina al'umma sun fito sun yi cincirindo domin ganin shugaban ƙasa da kuma yi masa gaisuwa da fata alheri, kamar yadda za ku ji ta bakin wasu daga cikinsu da muka yi hira da su.
Muke yi muna gode ma Allah da ya kawo mana General Tchiani a Doso, tun da rana ce da mun ka jima muna jira. Sai yanzu Allah ya kawo ta, komi bai yi lokaci bai yi ba, kuma 'yan Doso suna tare da shi dare da rana. Allah kama mishi babban niyyar nan da a gare shi, Allah ya kama mishi, Allah ya sa kuma ya cika wannan nuhin nashi na kama ma 'yan ƙasa yanda ya kama ya hiddo mu cikin matsalar da muke shekaru da shekaru. Muna fatan Allah shi ƙara kama mishi Niger ta ci gaba, tunda Niger ta jima cikin matsala, amma yanzu alhamdulillahi muke cewa komi ya zo daidai.
Alhamdulillah, tun daga mu tare da shugaban ƙasa, alhamdulillah, kuma ina sa ran da yi yau na za mu fara gani shi insha Allah. Mun yi farin ciki sosai tunda Dogon Dutse mun ka taho tare da sarki tarban shugaban ƙasa. Alhamdulillah, mun gode.
Muna farin ciki 100%, alhamdulillah, alhamdulillah, wanda mu samu gani yau gashi ya shigo jihar mu ta Doso, ai sai mun yi murna.
Muna ganin tele sai ga nan gabanmu. Allah ya saka da alheri, wallahi mun gode sosai.
Wallahi muna da farin ciki ƙwarai, muna da murna shi taho garin ga magane shi gane mu, saboda albarkar da suke gani cikin Nijar.
Kai kuma ha, ni za ka ce?
Ka ni ina farin ciki kashi 100%. Na ji daɗi hakan ga. Allah shi kama muna, Allah shi kama mai. Mun ji daɗi kashi 100% da zai gyara garinmu. Mun yi farin ciki ƙwarai, mun kai farin ciki.
A matsayinmu na 'yan ƙasa, yalle muna jin daɗin wannan zakkuwa da an kashe shugaban ƙasa zai yi nan ya ziyarce mu. Kuma dan shi na gaskiya muna cikin farin ciki, don saboda duk wanda an kace shugaban ƙasan ka zai zakkuwa ya ziyarce ka, ya taso shi da kanshi ya je har ya isko ka inda kake ya ziyarce ka, abu ne na farin ciki. Don haka muna nema ga dukkan 'yan ƙasa yau duk wanda nan da su Allah ya samu kowa albarka, duk an so ka fito wannan tarbon muna roƙo ga Allah ya sa a wace lahiya, a kare lahiya, shugaban ƙasa ya koma lahiya.
Yau muna jin daɗi Cani zai zuwa Doso, mun zo kaf Hayat ta zo ta tarbe shi. Muna jin daɗi, muna alfahari. Muna alfahari da shi. Muna goyon bayan shi. Allah ya ƙara shi. Amin amin. Muna jiran zawon shi. Muna
Muna goyon bayan Muna ƙaunar Cani sosai, muna son Cani sosai. Allah ya ƙara mu Cani. Allah ya aza shi bisa maƙiya, muna matuƙar alfahari da Cani.
To kamar yadda kuka ji, waɗannan su ne ra'ayoyin al'ummar Doso, ra'ayoyi cike da ma'ana, ra'ayoyi na godiya da Allah san barka, ra'ayi kuma na goyon baya ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani da gwamnati da majalisar ceton ƙasa game da jan ƙoƙarin da suke yi yau shekaru guda 2 kenan saboda ceton ƙasar mu Nijar da kuma haudata akan turba ta ci gaba, turba wadda za ta ba da 'yan Nijar damar rayuwa cikin kyaukyawan yanayi, walwala, arziki da kuma wadata.
Wannan dai shine kaɗan daga cikin ra'ayoyin wasu 'yan ƙasa da aka samu daman zartawa da su a daidai lokacin da suka ga shugaban ƙasa, wato shugaban ceton ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Kuma dai masu sauraron mu da kuma masu kallon mu a daidai wannan lokaci, muna so don Allah da kuma mu je irin naku ra'ayoyin duk da ba ku a gurin, shi yasa muka ban muku sashen comment ɗin mu a buɗe domin dai mu ji daga irin naku ra'ayoyin kamar yadda kuka ji daga ra'ayoyin wasu na baya. Kuma dai muna so mu ji irin naku ra'ayoyin ne a sashen mu na comment da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, shin muna da 'yar tambaya a gare ku, shin wani irin so kuke yi wa shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani? Sannan kuma sauraro, shin kuna ganin Abdurrahman Tchiani ya fi dimokuraɗiyya a Nijar ko kuma a'a kuna ganin gwara mulkin Bazoum? Sannan kuma shin masu sauraro, da Bazoum da kuma Tchiani wanne kuka fi so? Duk dai masu sauraro a wannan fage, saboda yau rana ce ta farin ciki musamman ma a yadda al'ummar jihar Dosso suke farin ciki, shi yasa mu ma muka kawo muku irin wannan tambayoyi ga ɗaukacin al'ummar da ba sa yankin jihar Dosso, domin mun ga irin farin ciki a tattare a fuskokin al'ummar jihar Dosso a daidai lokacin da shugaban ƙasa wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ya kai musu ziyara, inda suka nuna farin cikin su da kuma matuƙar gagarumin jin daɗin su. Shi yasa masu sauraro kuma muke miko irin namu tambayar, shin da mulkin soji da kuma mulkin dimokuraɗiyya wanne kuke so a ci gaba da gudanarwa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Shin kuma masu sauraro, tsakanin Muhammadu Bazoum da kuma Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani wa kuka fi ƙauna? Muna so don Allah mu ji irin naku ra'ayoyin. Ga dai wasu muhimman rahotanni da kuma wasu dalilai wanda ake ganin cewa suna ɗaya daga cikin dalilan da ya sa Abdurrahman Tchiani ya kai ziyara zuwa yankin jihar Doson, domin ƙara sanya idanu akan al'amura da ake gudanarwa a yankin na jihar Dosso na yau da kullum, da kuma ƙara ƙarfafawa zakakkuran sojojin ƙasar ta Nijar musamman ma waɗanda suke yankin na jihar Dosso, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa gurin ci gaba da yaƙi da 'yan tada ƙayan baya da kuma ci gaba da tsayawa akan ƙafafunsu domin kare ƙasa da kuma kare 'yan ƙasa gami da kuma kare maradu. Domin fa tabbas Abdurrahman Tchiani ya kasance shugaba ne wanda kuma Allah ya sa masa zuciya ta jarumta, kuma sannan ya kasance yana ƙaunar al'umma, sannan kuma yana ƙaunar ci gaban ƙasarsa. Domin tabbas Abdurrahman Tchiani zai iya mutuwa akan ƙasarsa, wanda hakan ne dai sa masu jajayen kunnuwa turawan mulkin mallaka kwata-kwata ba sa jin daɗin Abdurrahman Tchiani, saboda sun san cewa mutum ne wanda babu ruwansa da ruɗin duniya. Shi yasa ba zai taɓa biye musu ba domin a cutar da Nijar. Shi kawai burinsa ya ga ya za su bar tarihin da har abadan abadina in aka tana da su za a ringa musu addu'o'i. Wannan yana ɗaya daga cikin muradan da gwamnatin CNSP suke son cikawa. Ba wai burinsu su ga suna gina kamatan kaman gidaje da kuma hawa manya-manyan motoci a dinga ce ai gidan wane ne ko kuma gidan wata ce. A'a, burin 'yan gwamnatin CNSP shine yadda za a gina kasa da kuma samar da ci gaba mai ɗorewa a ƙasa na har abadan abadina. Ba wai a ci gaba da hawa motoci masu ɗuma-ɗuma ana zagaye gari ana kambama ana barin kuma ana kashe al'umma sannan ana barin talakawa da yunwa ba. Wannan dai duk ba su ba ne abin da gwamnatin CNSP suka zo yi. Duk da dai Har yanzu a cikin ƙasar ta Nijar akwai waɗanda kwata-kwata suka nuna kamar ba sa ƙaunar mulkin soji a cikin ƙasar. Shi sa da muka kawo muku kamar tambayar da muka muku a baya akan tsakanin dimokuraɗiyya da kuma mulkin soji, wanne kuke so a ƙasar ta Nijar? Domin kun san kowane irin ɗan adam da irin yadda Allah yake halittarsa, kuma kazalika kowane irin ɗan adam da irin nashi tunanin, kuma kazalika kowane irin ɗan adam da irin nashi abubuwan da yake fahimta. Shi sa dai kamar yau, domin mun fuskanci yau rana ce ta farin ciki ga ɗaukacin al'ummar Nijar, musamman ma 'yan jihar Dosso da suka ga shugaba ido da ido, wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Hakan ne dai sa muka kawo wannan tambayoyi muke muku, domin mun san yau rana ce ta farin ciki kuma rana ce wanda wasu suke jin haushi, domin akwai waɗanda ba sa ƙaunar irin yadda Abdurrahman Tchiani ke gudanar da al'amuransa a Nijar, saboda mun san cewa kwata-kwata ba sa ƙaunar ci gabar Nijar, sun fi son a koma mulkin dimokuraɗiyya saboda sun fi samun su sha roman jarmiya, sakamakon ana ba su irin cin hanci da ƙasashen ƙetare. Su ma ƙasashen ƙetaren suna ɗiba ma'adanai suna fita. To fa yanzu cewa kai fa za a gyara ne saboda 'yan ƙasa kowa ya mora. To wai me yasa ma al'umma za ku dinga nuna ba kwa son mulkin soji? Dimokuraɗiyya ta jima tana gudanar da mulki a cikin ƙasar Nijar. Kamata a ba wa sojoji su ma dama a ga me za su aiwatar, domin iya shekaru 2 kenan so kwasa suna mulki a cikin ƙasar. Mun san cewa tabbas kun ga sauye-sauye da dama, duk da irin takunkumai da kuma irin munafurce-munafurce, kama kuma da irin ƙulla-ƙulla da ake ci gaba da ƙulla musu, amma kuma tabbas suna iya bakin ƙoƙarinsu gurin ganin sun ciyar da ƙasa gaba da kuma tabbatar da adalci a ƙasa tare kuma da walwala da kuma kawo ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasa ta Nijar.